لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shirin dai da aka yi mishi take a cikin harshen Hausa, Allah abin bauta. Muna ƙoƙari muna sanin ma'anonin sunayen Allah ne da siffofin shi don mu sani mu gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne ya cancanta mu bautata mishi, kuma bai dace mu mishi gwami ba a wurin bauta, kar mu haɗa shi da wani a wurin bauta. Idan ba manta ba, a shirin da ya gabata mun fara bayani a game da sunan Allah Al-Latif, wato mai tausasawa, mai bin ababe a hankali, mai lallashin bayin shi. La ilaha illallah. Allah yana lallashin mu, yana bin mu a hankali, baya mana abu da zafi-zafi da gaggawa, yana bin ka a hankali, yana rausasa maka, yana tausaya maka. Wannan shine ma'anan Al-Latif. Kuma mun kawo wato ayoyi da suke magana cewa lallai wannan suna ya tabbata sunan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai ma'anan Al-Latif, malamai suka ce lahu ma'anayan. Al-Latif yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, inna Allah ya'lamu daqa'iqal umur. Allah tabaraka wa ta'ala ya san ababe cikin ma'anan Al-Latif, wato ilimin Allah da sanin shi game da ababe masu wato tsananin wato dukka da wato ɓuya da rashin fitowa fili, wa khafayaha, da ababen da suka shiga duhu suka kasa bayyana, wato Allah ya san su sarai. Wa fi dama'ir, wa ma fi dama'ir, Allah ya san ababen da ke cikin zukatanmu, wa sudur, Allah tabaraka ta'ala ya san ababen da ke cikin kirazanmu. Duk abin da ka kinshi a cikin kirjinka, ka kinshi a cikin zuciyarka, kana ganin ba wanda ya sani, to Allah tabaraka ta'ala ya sani, kuma zai baka labarin abin da kake tunani ko kai tunani. In ka yi tunanin alkhairi, ka yi zaton alkhairi, ka ga alkhairi. Idan mutum ya yi tunanin sharri, ya yi zaton sharri, ya ga abin da ba zai mishi daɗi ba. Saboda haka daga cikin ma'anan al-Latif, wato ilimin Allah da sanin shi game da ababe daƙiƙa, ababe 'yan masu wahalan fahimta, ababen da suka shiga duhu, suka ɓuya, suka kasa fitowa fili, Allah tabaraka ta'ala ya san su. Ababen da suke cikin zukata a ɓoye, Allah tabaraka ta'ala ya san su. Ma'ana ta biyu, an Allah yuhsinu ila ibadihi min haythu la yahtasibun. Ma'ana ta biyu na al-Latif shine Allah tabaraka ta'ala yana kyautatawa bayin shi ta inda ma ba su yi zato ba. Allah tabaraka ta'ala zai kyautata maka, zai baka abu ta inda kake zato, ta inda ma baka zato. Za ka ga alkhairi a rayuwarka ta inda kake tsammani da inda ba ma ka tsammani, za ka gani. Cikin ma'anonin al-Latif kenan. Al-Latif albar bi ibadihi, mai biyan ma bayin shi bukatu, mai taimakon bayinsa. Al-muhsin ila khalqihi bi isalil manafi ilaihim. Allah tabaraka wa ta'ala mai kyautata wa bayin shi Ya ba su ababen da zai amfane su, ya sanya amfanin ya same su bi rifqin wa lutf, ya same su cikin sauƙi da tausasawa, ba da gagagaga da ƙarfi da sauransu ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake. Huwal muhsinu ila ibadihi fi sirrin wa khafa. Allah tabaraka wa ta'ala yana kyautata ma bayin shi, a asirce ma zai kyautata maka, a ɓoye ma zai kyautata maka, wa sitir min haythu la ya'lamun, ta inda baka tsammanin alkhairi zai zo maka, sai alkhairi ya zo maka ta wurin. Wa yusabbib lahum asbaba ma'ishatihim, Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe maka yadda zaka rayu, ya sauƙaƙe maka hanyoyin samun abinci, min haythu la yahtasibun, ta inda ba sa tsammanin ma abin zai zo musu. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake. Wani lokaci sai an shiga cikin matsatsi, an shiga cikin damuwa, kana ganin cewa ƙofofi sun kulle, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo maka alkhairi ta inda baka tunani, ya kawo maka mafita ta inda baka tunani. To ma'anan sunan shi al-latif kenan. Asa farajun yakunu asa, nu'allilu nafsana bi asa, fala tahzan wa in laqaita hamman yaqbidu an-nafasa fa aqrabu ma yakunu al-mar'u min farajin idha ya'isa. Yace asa farajun yakunu asa, ya ce tabbas faraj wato buɗi, arziki, yayewan damuwa zai zo ya same ka, tabbas zai zo. Nu'allilu nafsana bi asa, kullum in kana cikin damuwa ka rinka lallashin zuciyarka da cewa lallai Allah al-Latif ya san halin da nake ciki, kuma zai kawo min alkhairi a hankali ta inda ma ban tunani, zai kawo min mafita. Ya ce fala tahzan, kar ka yi bakin ciki, kar ka yi fushi. Wa illa qaita hamman yaqbidu nafasa, ko da kuwa a rayuwa ka haɗu da fitina wanda ke kama har numfashi, ka ji kana numfashi da ƙyar saboda masifa da damuwa, ga talauci, ga bukatu, yara an koro su a makaranta, gida an ce ba abinci, ba can, ga buƙata can, ga buƙata nan, ga buƙata nan. Kar ka damu, Allah al-Latif shi da yake kyautata wa bayan shi zai taimake ka. Kar ka waiga zuwa wurin wani, ka roƙe shi kaɗai jalla fi ula, za ka samu mafita. Ya ce fa aqrabu ma yakunu al-mar'u min farajin idha ya isa. A so da yawa ɗan adam sai ya samu yankan ƙauna, ya samu wato yankan, yana tunanin wannan shi kenan abin ba zai yiwu ba, kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo mishi mafita. Ya ce wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata dhara'an wa 'inda Allah minha al-mafraju. Wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata dhara'an wa 'inda Allah minha al-makhraju. Yace wala rubba nazilatin, a so da yawa fitina, masifa tana sauko ma ɗan adam, damuwa na sauko ma ɗan adam. Yadhiqu biha al-fata, kaga mutum ya shiga cikin kunci da damuwa, dara'an, ya shiga damuwa da kunci da halin kakanika yi. Ya ce wa inda Allah min hal makhraju, mafitan na wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Al-Latif daqat, al'amuran sun tsuke, sun tsuke. Falamma stahkamat halaqatuha, duk ta inda ka bi abin ya zamge, ya tsuke, ya kulle, ya ɗaure, ba mafita. Ko ta inda ya bi babu mafita. Furijat, ya ce sai kuma ka ga an samu faraj. Wa kuntu adhunnuha la tufraju, ya ce da ina tunanin ba mafita, amma sai kaga Allah tabaraka ta'ala ya kawo maka mafita.
Saboda haka daga cikin ma'anan wannan suna Al-Latif kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon bayin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kawo wa bayin shi ɗauki idan sun shiga cikin damuwa da fitinar rayuwa, ta inda suke zato, ta inda ma ba su zato. Ka gama makaranta, ka gama sabis, kana neman aiki, babu aiki, babu yadda za a yi, al'amura sun cunkushe, ka roƙi Allah Al-Latif. Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka mafita, zai huwace maka. Kar ka taɓa ɗauka rayuwan ta tsaya a inda kake a daidai wannan lokacin. Ko masu mushi mu'amala, kar ku yi ma mutum mu'amala wai sabidda yana da shi ko bai da shi, ku rinka kallon shi wani irin kallo. Allah Al-Latif ya ga dama a lokaci ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza halin da kake ciki daga mummuna zuwa kyakkyawa. Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tanamanna illa khaliyal bali min bayni ghamdati aynin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Yace da'il maqadira tajri fi a'innatiha, ya ce ka bar abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta, ka bar abin da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara su gudana yadda Allah tabaraka ta'ala ya so ya ga dama. Wala tanamanna illa khaliyal bali, kar kai bacci sai face zuciyarka ba komi, ba damuwa. Kar ka je ka kwanta za ka yi bacci, baccin ya ƙi zuwa, ka yi awoyi wai baccin ya ƙi zuwa. Wani wallahi sai ya sha ƙwayoyi yake iya bacci, wani sai an mishi allura yake iya bacci saboda tsabar masifa. Me yasa? Saboda yana tunanin can ana bin shi bashi, can ya ɗana tarko a can, ya ɗora tukunya a can, can wurin akwai abin da zai fito, can ma akwai abin da ake tunani, nan ma a'a. Ka je ka kwanta, la tana mana illa khaliyal bali, ka fitar da komi a cikin zuciyarka, ka tsarkake zuciyarka, kakka yi bacci face zuciyarka ba komi, ka bar ma Allah. Min baini ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Yace tsakanin rintsawan ido zuwa budewa, Allah tabaraka ta'ala yana canzawa min halin ila hali, daga wani yanayi zuwa wani yanayi, daga yanayi mai kyau zuwa yanayi mara kyau, ko daga yanayi mara kyau zuwa yanayi mai kyau. Saboda haka kar ka damu da irin halin da ka samu kanka a ciki a rayuwa. Wato ababen gaba ɗaya suna hannun Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi ne Rabbuna jalla fi'ula yake jujjuya al'amuran, kuma shi ne zai kawo maka alkhairinka, zai kawo maka rabanka ta inda baka zato, ta inda baka tunani. Shi zai kawo miki rabanki ta inda baka tunani. Kar ki damu, sau'inki duk sun yi aure, sau'inki duk suna ɗakin miji, ke kuma shekaru na ta tafiya, har yanzu ba wanda ya kwankwasa ƙofar gidanku, ba wanda ya zo neman aurenki. Kar ki fara ki damu, kar ki shiga damuwa akan irin wa'innan ababen. Tabbas akwai damuwa, akwai abin nan, amma ki bar ma Allah, kar ki tada hankalinki kwata-kwata. Wani lokaci Allah tabaraka ta'ala ya miki ajiya ne babba, ya miki ajiya ne babba, sai ya jinkirta ki. Ba ki san abin da zai faru gobe ba. Ke dai ki roƙe shi, ki bar mishi komi, ya jujjuya miki al'amuran yadda yake so. Kina zaune sai ki ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo miki mijin da za ki gode ma Allah, wato ta'khirin da kika yi, za ki gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala wato jinkirin da kika yi. Mijin da zai zama sanadiyyan jin daɗinki, sanadiyyan tsiranki a nan duniya, sanadiyyan tsiranki a lahira. Saboda haka kowanne ne kai, mace ce ko namiji, wani irin hali kake ciki, me kake fuskanta, me kake nema, kar ka matsa ma kanka, kar ka damu, kar ka zo kwanciya ka kasa bacci, ka sa Damuwa a ranka, ka juya can, ka juya nan, ka juya, ka bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bar mishi komi, shi zai maka magani. Ka bar mishi komi, shi ne zai fitar da kai cikin yanayin da kake, ya shigar da kai yanayi mafi kyau, mafi alkhairi. Cikin ma'anonin sunan shi Al-Latif kenan. Yan uwa masu albarka, mun ishara cewa lokacin da aka ɗewan filin ya ƙare, zan dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a darasi na gaba, za mu ci gaba inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.